Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Direba na, kashi na 8. Aliyu ya kalli Ummi ya ce, "Me ya haɗa ku?" Bata ɓoye masa komai ba, ta faɗa masa abin da ya faru. To ai ba ƙarya kika yi ba. Da kanta sai ta ga hakan in dai tana raye, yarinyar da aka gina da haram. Kallon shi kawai take, wai yau Aliyu ne ke faɗa mata baƙaƙen maganganu marasa daɗin ji. Nura ne ya ce, "Haba Aliyu, bai dace kana faɗar haka ba. Kai fa musulmi ne kuma Janan matarka ce." Umma ta yi carab ta amsa da, "A'a, ba matar shi bace, saboda ni na saka ya aure ta don mu rama sharrin da ubanta ya mana. Sannan yana ji yana gani Aliyu zai sakar masa ita saki uku kuwa." Aliyun ma cewa me zan yi da wannan yarinyar kallar ta kamar tsinke, ai ba ta cikin jerin matan da zan so, dan ba na mata kallon mace ma. Kai ni fa a gidansu ma na fi tsanarta ita da mahaifinta. Da sauri Nura ya ja shi yana faɗin, "Mu bar wannan maganar dan Allah, mu bar nan ma, dan na ga alama ranka a ɓace yake, za ka iya faɗar komai ma." Kallonta ya sake yi ya ce, "Kar ki yarda ki taɓa musu ruwa, idan kina buƙata ki je ki ɗebo naki, na faɗa maki." Ficewa suka yi suka bar gidan, Umma da Ummi ma suka shige ɗaki, aka bar ta ita kaɗai a tsugunne. Wani sabon kuka ne ya sake kubce mata, sai da ta yi mai isarta a gurin. Tana gani suka fito suka ɗebi ruwa, suka yi alwala suka koma ɗaki. Ganin gari ya fara duhu ga sauro yana cizon ta, abin da bata saba ba kenan. Ta tashi tana ‘'yan soshe-soshe hannunta inda sauro ya cicciza. Ɗaki ta shiga ta janyo jakarta, kuɗin ciki ta fiddo, duka 4,000 ne, don sauran ta ba da an yi mata depositin a banki. 1,000 ta ɗauka, ta mayar da sauran ta ɗauki mayafinta ta fice. Bata san inda shago yake ba wanda za ta siyo ko fiye wata ne ta yi alwala. Tafiya kawai take tana ɗan waiwaye-waiwaye, ta san ta yi nisa da gida amma babu alamar shago. Wasu ‘'yan mata ta hango suna tafiya, da sauri ta ƙarasa gurin su. "Sannunku." "Yauwa sannu," suka faɗa suna kallon ta. "Don Allah ina zan samu ɗan shop ɗin da zan siyi pure water?" Kallon juna suka yi dariya. Ɗayar ta ce, "Ai garin nan shago ɗaya ne, sai kuma masu saida abubuwa a kan ɗan tebur. Kuma idan za ki karaɗe ƙauyen nan kaf ba za ki samu pure water ba, sai kin je can bakin titi gidan mai, to a nan za ki samu. Kuma dai yanzu kin ga dare ne, ga da ɗan tazara tsakaninmu da titi. Hala ke baƙuwa ce?" Ɗayar ta faɗa. "Eh, baƙuwa ce." "To ke ba za ki iya shan ruwanmu ba? Ai ruwanmu yana da kyau, kuma kin ga da kin san haka ne da kin taho da guzurin ruwanki." Ɗayar ta sake faɗin, "To gidan da kika zo ba maza ne da ba za a karɓa a siyo maki ba?" Shiru dai bata ce komai ba, tana tsoron ta ce masu alwala take son yi don ba ta son tona asirin kanta. Naja, ni fa ban yarda da wannan ba. Kai, lallai ku ɗin nan, me kuka tsaya kuna yi a nan? Budurwar da ta ƙaraso gurin ke faɗar haka. Kin ga, wata ce wai tana neman inda ake sai da pure water, kuma wai baƙuwa ce, amma a ce babu wanda zai karɓa a gidan da ta zo ya siyo mata, shine muke mamaki. To, ta faɗa cike da mamaki, ta haska fuskarta da torchlight. Ido Janan ta rufe saboda yadda hasken ya haske ta. "Kai Janan," ta faɗa, ita kuma jin an ambaci sunanta ya sa ta saurin buɗe idon. Bata gane ko wace ba saboda ta kashe fitilar. "Baki gane ni ba?" "Eh," ta faɗa a sanye. "Zura ce wadda muka zo gidanku ni da Ummi." Ji ta gabanta ya faɗi dan ta tuno ko wace ce. "Kin san ta ne?" ‘Yan matan suka tambaya. "Eh, na san ta mana, ita ce matar Aliyu fa." Kut, wallahi da na san ita ce ba zan tsaya ba ma. Haba Hassana, me hakan? Zura ta faɗa. Wadda ta kira Hassana ta sake faɗin, "Matar Aliyu fa kika ce, Aliyun da ya ci amanar ki ya auro wannan saboda ‘yar masu kuɗi ce?" Zura ta ce, "Ki ji ki, sai ka ce ba kya zuwa Islamiyya, shi fa aure nufi ne na Allah." Na ga alama. Hassana dalla taho mu tafi, ɗayar ta faɗa. Wucewa suka yi, Zura ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ki Naja." Kallon Janan ta ce, "Me yasa shi Aliyu bai karɓa ya siyo miki ruwan ba?" "Saboda dare yayi kuma da ɗan nisa tsakaninmu da gidan mai. Duk da na san ba za a samu ba ma sai gobe insha Allah." Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Don Allah idan ba damuwa ki taimaka min da ruwan alwala, ko Maghrib ban yi ba." Da mamaki Zura ta ce, "Subhanallah, ba ruwa a gidan?" "Eh," kawai ta ce. Ran Zura ya ɓaci dan ta san ko babu ruwa ai Aliyu zai fita ya nemo. Auren manufa, lallai ashe abin da Ummi ta faɗa min gaskiya ne, Aliyu zai auri Janan saboda ya yi ramuwar gayya. Daman Aliyu zai iya yin haka? Ni na yi tunanin Da suka faɗan haka saboda zuciyata ta yi sanyi ne, ashe da gaske ne ilimin Aliyu bai masa amfani ba. Ita tana meye laifinta, mace mai tausayi ga rashin ƙyamar talaka. Haka ta riƙa tunani har suka isa gidansu. Buta ta bata, ta nuna mata banɗaki, ta shiga ta yi tsarki, sannan ta fito ta yi alwala. Bayan ta idar da sallah tana addu'o'i, Zura ta je ta zubo mata abinci, ta kawo mata da ruwa a kofi. Tashi Janan ta yi ta naɗe sallaya ta ce, "Bara na tafi, kar Aliyu ya dawo ban koma ba, na gode." "A'a, ki ci abinci kafin ki tafi." "Ba na jin yunwa, na gode." "Hajiya, kin ga wai ba za ta ci abinci ba," Zura ta faɗa da ƙarfi. Hajiya da ke tsakar gida ta ce, "A'a Jana, ki ci abinci. Ai kuma kuna yin irinsa a birni, dambu ne, idan baki ci ba sai mu tunanin ko ƙyanƙyamin mu kike." Murmushin jin daɗi Janan ta yi, ta janyo abincin. Zura na dariya tana faɗin, "Kin ji Hajiya, wai Jana take ce maki." Ita ma Janan ɗin dariya take lokacin da ta ji Hajiya na cewa, "Ina jin ku kuna gulmata." Sai ta ji ina ma a ce Umma ce Hajiya, Zura kuma Ummi, dan ta ji daɗin yadda ba su nuna mata kishi ba. Kaɗan ta ci abincin ta tashi, Zura ta kira ƙaninta baya nan, sai ta kira ƙanwarta Zainab da ɗayan ƙanin nata Isa da a lokacin ya shigo. Ta ɗaura Isan jarkar ruwa ta oke, ta ce ya bi bayan Janan da ita Zainab ta raka su. Ta yi musu sallama tana godiya suka tafi. A hanya ma sai hira suke, kamar dama ta san su. Zainab na faɗin, "Anti, zan zo in riƙa taya ki aiki." "Ni ma anti zan riƙa miki aike in za a sayo miki abu." Cike da farin ciki suka ƙarasa gidan. Tana yin sallama ta tarar da su duka ukun zaune kan tabarma suna hira, sun kunna fitilar ƙwai. "Yaya Ali, ina yini? Umma, ina yini?" Duk suka gaida su. "A yau tsohuwa Abu ce a gidan da Isa?" "Eh, to sannunku." Yadda ga suna binta da kallo ya sa ta gama shan jinin jikinta. A kewayensu ta kama da ƙyar suka sauke ruwan, suka yi mata sallama suka tafi. Tab, lallai yarinyar na 'yar rainin hankali ce yaya. To a ina ta san gidan su Zura? Ummi ta faɗa. "Ka gani tana neman tozarta mu, ba za ka ɗauki mataki ba Aliyu?" Umma ta faɗa. Janan kuwa na jin abin da suke faɗa, hakan ne ya sa ta maƙalewa a bango, jikinta sai rawa yake. Shi kuma a zafafe ya tashi ya kewayen nasu. Tana ganin ya shigo ta rintse ido tana jiran me zai biyo baya. Mari har sau biyu ya sauke mata a fuskarta. Sannan ya saka ƙafa ya hankaɗa ta zuwa cikin ɗakin. Sannan ya rufe ƙofar ya yi mata duka tamkar ya samu jaka. Ƙarfe 2:30 na dare. Tana zaune jikin bango tana hawaye tare da soshe-soshe don sauro ne birjik a ɗakin. Ita kuma abin da bata saba ba ne, ga jikinta ciwo yake saboda dukan da ta sha. Gogon yana kwance kan katifar sai bacci yake abinsa, da alama ya saba da cizon sauron, ta faɗa a zuciyarta. Kallon shi kawai take tana mamakin yadda yake da mugunta haka. Wai Aliyu mutumin da yake tamkar baya magana, ashe gadar zare yayi mata. Lokaci guda ta ji sabon zazzaɓi na shirin sauka a jikinta, ga masifaffen ciwon kai take fama da shi. Wasu hawayen takaici ta goge. Tana faɗin ko me Abba ya yi ma Aliyu bai kamata ya masu wannan sakayyar ba, saboda farkon zuwan shi gidansu Abba yana son shi sosai. Kwanciya ta yi a ƙasa kan tabarma inda ya umarci ta da ta kwanta don ba za su haɗa kwanciya ba. Mahaifinta ta riƙa tunawa irin gargaɗin da ya mata. Mayafinta ta janyo ta rufe jikinta duk da ba daɗin kwanciyar ta ji ba, amma a hakan ba ta san sanda bacci ɓarawo ya sace ta ba. Ƙarfe 4:15 na asuba, kamar a mafarki ya ji ana ta kyalkyala amai. Ya yi saurin buɗe ido ya haska tabarmarta ya ga ba ta nan. Hakan ne ya tabbatar masa da ita ce take aman. Murmushi ya juya kwanciyarsa a fili ya furta, "Yanzu kika fara zazzaɓi, don a cikin abin da zan maki wannan somin taɓi ne. Sai na ga kin fara aman jini sannan zan tabbatar da cewa na rama. Lokacin ne zan fara murnar na cika burina." Ganin ta ƙi daina aman, ga dare ne, ga shi wata ƙila ma maƙotan na jin ta. Ya taso ransa a ɓace ya fito ya haske ta. "Oh, a ƙofar ɗaki kike min amai? Dan ƙazanta? To wallahi ki tabbatar kin samu ƙasa kin kwashe sannan ki saka ruwa a gurin. Banza ƙazamar yarinya kawai." Bata tanka masa ba, yayi ta bala'i har ya gaji ya koma ciki. Ita kwa Janan da ƙyar ta samu aman ya tsaya. A daddafe ta zuba ruwa ta wanke gurin. Da bibbiyu take ganin komai. Shigowa ɗakin ta yi, ta zube masa a nan tana faɗin, "Aliyu, ba ni da lafiya, don Allah ka taimake ni Ko da Panadol ne. Dariya ya a fili ta marasa imanin nan ya ce, ‘'yar gidan Mommy da Daddy, ai na yi tunanin za ki ce na kai ki asibiti ko na kira family doctor, ashe kin sauko. To bari ki ji, a nan ƙauyen babu inda za ki samu wani Panadol. Ki bari gari ya waye sai ki je dawa ki sassaƙo ki dafa ki turare ki jiƙa shi ki sha. Wannan shine maganin mu kuma babu bawanki da zai yo maki. Sannan ina ƙara jaddada maki duk sanda kika sake ɗibar ƙafa kika je gidan su Zuhura, wallahi duka ne hukuncinki, dan ba za ki kashe mini aure ba, ki hana ni auren adalin mace. Bata ce masa komai ba, ta kwanta tana ta karkarwa idon ta rufe tana hawaye ga jikinta yayi zafi zum. Bata yi bacci ba har sai da aka kira assalatu a kunnenta, da ƙyar ta iya yin alwala ta yi sallah saboda sanyin da take ji. Ji tai ana dukanta da ƙarfi, a hankali ta buɗe ido tare da yaye mayafin. Ki tashi ki dama koko, gashi can an siyo gasara, Ummi ta tafi siyo ƙosai. A hankali ta miƙe zaune, akwai zazzaɓi a jikinta amma ba kamar da dare ba. Wani azababben ciwon kai take, don haka ba ta ma iya buɗe idonta sosai. Magana fa nake, a hankali ta furta ni ban iya ba. Na san koko, amma ni ban san meye gasara ba. Kan uba, ke ni kike faɗawa haka? Da sauri ta saka hannayenta a fuska don kar ta mare ta. Ki tashi ki fito yanzu yanzu ki haɗa wuta ki dama. Aliyu, ba na son in maku abin da zai zo bai ciyu ba. Ni ban iya irin abincinku ba. Wallahi sai kin dama, minti ɗaya na baki yanzu yanzu ki fito. Ya fice ya bar ta. Jakarta ta buɗe, ta ɗauki brush da maclean ta fita. Ruwa ta zuba a butar, ta zauna tana shirin farawa kawai ta ji an warce. A tsorace ta ɗago ta kalle ta. Umma lafiya? Ni kike tambaya dan uwarki? Jin maganar ta yi ta dira a ƙirjinta. Ga ba ta son hayaniya sosai, ba ta da lafiya. Shiru ta yi ta saddar da kai. Umma ta ci gaba da faɗin, sannu ɗiyar shugaban ƙasa, kowa yana wanke baki da gawayi, ke kina yi da makilin ko? Gawayi kuma? Cap, Allah ya sawaƙe min, ta faɗa a zuciyarta. Oh, ga yar iska na magana kin share ta ko? Umma ina mamaki ne, na uban me? Ina ganin ku ne tamkar aljanu, dan bana ganin isowar ku, sai dai in gan ku a gabana. Wani wawan duka ta kai mata a baya, sai sa ta banƙarewa tare da mai da kanta ta haɗe da gwiwa. Faɗa Umma ta yi ta yi tamkar ana tunzura ta. Ali na shigowa ta zayyana masa maganganun cin mutunci, wai Janan ce ta faɗa mata, sai kuma ta hau kukan ƙarya. Ganin Janan ɗin ta kifa kai bata ɗago ba ya sa shi cewa Janan me na faɗa maki? Ta ɗago kanta fuskar ta sharkaf da hawaye, hancinta ya jajir, fatar idonta ma ta yi jajir ta kumbura. Ina son na yi brush kafin na ɗaura, kuma ta ƙwace min. Haka wayata ma tun jiya bata dawo min da ita ba. Da wayar da wannan ɗin duk kin rasa su, ki ɗauki gawayi ki daka ki wanke baki kamar yadda kowa yake yi. Umma ta faɗa. Aliyu shi ma cewa ki yi yadda ta ce, don kuwa ba za ki ba kanki in ba ki ba. Ni dai ki je ki dama mana koko don yunwa nake ji kuma ina son shiga Kaduna yin magana da ubanki don shi ma ya dace ya fara fuskantar ƙalubale tun a yanzu. A ruɗe ta kalle shi, shi kuma ko a jikinsa ya wuce ɗaki kawai. Umma ta yi dariya ta fita tana faɗin Allah ya yi ma albarka ɗana. Jikin Janan a sanyaye ta tashi ta nufi can tsakar gidan, ta je gefen murhun ta ɗebo gawayi ta koma ta ɗauki dutse ta wanke shi sosai sannan ta daka. A tsantsance ta yi brush da gawayi da yatsanta. Tana gamawa ta shiga ɗakin ta same shi a kwance. Aliyu na yi brush da gawayin, ta faɗa tana kallon shi. Wannan kuma ruwanki. Ni dai ki je ki yi abin da aka saka ki. Dan na faɗa miki fita zan yi. Durƙusa ta yi ƙasa ta ce Aliyu, wallahi ban aure ka da wata manufa ba. Na aure ka da zuciya ɗaya kuma saboda son da nake maka. Me yasa ba za ka so ni kamar yadda nake son ka ba? Wata mahaukaciyar dariya ya sheƙe da ita sannan ya kalle ta ya ce so kuma ban taɓa jin ina son ki ba. Fansa kawai zan ɗauka in kaɗa ki. To amma ni meye laifina da za ka riƙa azabtar da ni haka? Laifinki ɗiyar maha'inci, azzalumi, sannan kin girma an kuma ciyar da ke da haram. To na ji, amma dan Allah zan so in san laifin da Abba ya maku. Ba damuwarki ba ne, to amma ai mahaifina ne. Kallonta yake ba tare da ya ce komai ba, ta ci gaba da faɗin na yarda zan muku bauta duk abin da kuke so, ko ban iya ba zan iya ummaku. Duk abin da za ka yi wa mahaifina ka dawo da shi kaina, dan Allah kar ka cutar da mahaifina. Na yarda zan jure komai.
Har mutuwa? Eh, zan iya ba da rayuwata saboda soyayya. San da nake maka kai da Abba. Gaskiya ne. Haka ne, ai soyayya ba ƙarya ba ce Aliyu. Sannan kowane mahaifi yana da daraja. Ya yi kyau. Idan kin gama surutun sai ki tashi ki fita, dan ni wallahi na tsane ki. Tashi ya fice ya bar ta a nan. Jikinta a sanye ta tashi ta fita. Kallon Ummi ta yi wadda ta yi cirko-cirko a tsaye ta ce, ina garin kokon? Kallon ta yi a yatsun ta ce, sai yanzu ya ga damar fitowa? Ɗaki ta shiga ta ɗauko ta miƙo mata tare da faɗin, ga karare da yayi can ki haɗa wutar. Kallon gasarar ta yi, ita tunaninta ma kokon ne, don ta ganta faratas. To ya ake yi ne? Ta tambaya zuciyarta sannan ta wuce don ta san ba ta da amsa. Hayaƙi sai tashi yake tana hura wutar da baki. Idanunta sun yi jajir sai hawaye take. Da ƙyar ta samu ruwan ya tafasa. Wata murar dole ce ta kama ta saboda hayaƙi. Ɗaukar gasarar ta yi ta zuba kan ruwan da yake tafasa. Ci gaba ta yi da hura wutar tana jiran ya dahu. Bayan ta gama ta juye a cikin kwanon da suka kawo mata sannan ta ɗauka ta nufi ɗakin Umma. Kanta na ta zafi saboda ciwo. Da sallama ta buɗe labulen sannan ta ajiye a gaban Umma ta ce gashi nan na gama. Dama kokon kusan awa guda, gaskiya yarinyar nan da sauranki. Ummi ta ɗauko kofi in zuba Aliyu idan ya ga dama ya rage mata. Miƙowa Ummi ce tana faɗin, Umma yau rogo za ta dafa mana da rana. In kin gama karyawa sai ki je ki siyo busasshe. Bata gama faɗa ba ta tsaya cak yadda ta ga kokon wani guda-guda gashi ya canza kala ma. A taƙaice ba wanda zai iya sha. Me wannan? Umma ta faɗa da ƙarfi. Cewa Janan ta yi ta rasa me za ta ce ma. Tab, lallai ke ɗin nan kin cika ƴar rainin wayo. Ummi ta faɗa. Maza kira min Aliyu a waje. Umma ta faɗa hannunta riƙe da murfin kwanon har lokacin bata rufe ba. Ummi ta tashi da sauri ta fita, ita kwa Janan tun kafin ya shigo ta fara kuka don ta san duka ne za ta sha tamkar jaka. Kafin ma ya zo ta tashi da sauri ta nufi ɗakinta, rufowa ta saka sakata ta ciki. Ƙirjinta sai bugawa yake musamman lokacin ta ji yana faɗin Janan ki buɗe ko in ɓalla ƙofar. Zuciyarta na ta wasuwasin akan ta buɗe ko kar ta buɗe. Daga ƙarshe dai ta buɗe tare da komawa gefe, yana shigowa ya shaƙo ta da ƙarfi. Ta ƙwaci kanta ta fito tsakar gidan, ya biyo ta yana ta duka. Gani yana neman kashe ta ne ya saka ta yi hanyar waje. Za ta fita ya yi daidai da shigowar Zuhura gidan. Da sauri ta tare ta tare da faɗin subhanallah. Bai ma damu da ganin Zuhura ba ya taho gadan-gadan da sauri Zuhura ta shiga gabanta tare da tarewa da hannun. Me hakan? Ya faɗa. Kai zan tambaya me hakan? Iccen hannunsa ya yadda tare da harɗe hannun shi yana kallon ta. Shin wa ma ya ce ki zo gidan nan da sassafe haka? Allah, ta faɗa tana kallon sa. Kallon mamaki ta yi masa sannan ta ci gaba da cewa Allah ne ya saka na zo gidan nan yanzu don ya nuna min irin yadda kake azabtar da matarka don ya yanke mini wahala. Kamar ya kenan? Kamar yadda na faɗa, don ba zan taɓa auren miji mai dukan matarsa ba. Bari in taƙaice maka, daga ranar da mijina ya kai hannunsa jikina, to tabbas ya tsinka igiyar aurensa. Ta juya ta kalli Janan ta ga yadda duk sauro ya yi mata tamkar ƙuraje sun yi jajir ga fuskarta da jikinta duk sahun duka. Wannan ai abin kunya ne, kuma ka jawa kanka zagi a ƙauyen nan. Da a haka za ta fita, kai kuma kana binta da duka ko ɗan kwali babu a kanta. Aliyu ina iliminka? Wasu hawaye ne suka sauka a fuskarta, ta saka hannu ta goge. Zo mu je. Ta ja hannun Janan suka fita, yayi saurin cewa idan kika fita wallahi sai kin fuskanci tsatsauran hukunci. Cak ta tsaya tana ƙoƙarin janye hannunta daga na Zuhura. Zuhura ta yi ta yi Janan ta bi ta, amma ta ce a'a kawai. Ita tsoronta ɗaya kar ya sake ta, dan son da take masa ta gwammace ta zauna a hakan. Cikin ɓacin rai Zuhura ta tafi. Janan ta juyo tare da ajiye gwiwoyinta ƙasa. Umma dan Allah ku yi haƙuri. Dalla yi mana shiru munafuka kawai. Yaya, yanzu shikenan ta raba ku da Zuhura? A fusace ya juyo ya kalli Ummi, wanda kallon ya saka ta yin shiru. Dan yadda ga idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Bai sake yin magana ba, kawai ya fice ya bar gidan. A babban falon gidan su Janan yake zaune ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jiran fitowar Abba. Tare da Mami suka sauko daga sama, wanda yana ganin ran Aliyu ya ɓaci ya kawo a ransa cewa lallai ƙila Janan ta masa laifi, wanda shi ya ce babu ruwan shi game da aurensu.
Zauna suka yana bin su da ido, ganin ya ƙi ko gaishe su ya sa Mami faɗin, na aika a kai maku breakfast aka ce gidan a kulle. Ke kike tare da yunwa amma ba ni ba. Yadda ya faɗi maganar ne ya saka ta saurin tashi daga kishingiɗen da take ta kalle shi. Aliyu, ka san kuwa da wa kake magana? Ƙwarai kuwa, Fatsima ce, uwar Janan. Abba ne ya tashi zai kifa masa mari, ya riƙe hannun ya ce, dakata Hashim, idan wannan hannun ya saba marin Janan, to ni na fi ƙarfin ka mare ni. Securities, Abba ya faɗa da ƙarfi. Ai su wajen biyar suka shigo, har lokacin Aliyu bai saki hannun. Ku kama shi ku rufe min shi har sai na neme shi. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.